Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ya san gobe? Babi na 28. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Fadila ta maraice tuni ƙwalla har ta cika mata idanu. Ta ce, "I swear, idan ka ƙara min zan yi amai wallahi." Haka ciki na yake. Da mamaki can ƙasar ran sai tsaya abin da yake din dama akwai mata masu irin waɗannan halittar. Cikin ya riga da ya saba da matansa masu tumbi. Ya koma ya jingina da kujerar da yake kai yana cewa, "Okay, remove this item, but be careful with your hand." Dama neman mafita take, don haka ba da rawar jiki ta tashi ta soma gyara cikin kicin ɗin. Ta fi minti 5 tana dafe da ƙirjinta, idanunta a lumshe kafin yanayin ta ya daidaita. Me ya sauya shi haka? Can ƙasa zuciyarta take tambayar kanta. Ta daɗe kafin ta baro kicin ɗin, har yanzu yana dining area bisa kujera yana danne dannensa a waya. A falon ta tsaya ta jawo kwamfutar ta, ta tafi da gidanka laptop ta buɗe tana shirin kunna. "Hey, stop," ta ji ya faɗa cikin wata iriyar murya mai kama da ta mai jin kasala. Kasake tai tana jira ta ji mai zai ce. "Shut up, shut down your system. Yau babu ɗaukar lecture. Kin mance ciwon da ke hannunki?" Sai ta rasa mai za ta ce, tana ganin ai hannunta ba zai hana ta lecture ba, ko da guda ɗaya za ta iya, amma da yake mutum ce ba mai son jayayya ba, don haka ta kashe ɗin ta koma ta zauna haɗi da zuba wa sarautar Allah ido. Tana zaune ya shiga ciki ya wanka ya shiryo cikin kayan sanyi kan kujerar ɗin dining ɗin da ya koma ya zauna. Babu daɗewa kuma doorbell ta kaɗa. Ya dube ta sannan ya ce, "Put your hijab." Mayafin da ke jikinta mayafi ne a jikinta bayan kayan sanyi masu kauri da ta sa. Nan ma dai bata tanka ba, ta koma ɗaki ta ɗauko hijabin. Ko da ta dawo su biyu ta tarar shi da Doctor Yangon. Ta samu kujera ɗaya ta zauna. Doctor Yingfo mutumin China ne, ta gaida shi cikin harshen Turanci. Suna gefenta. Doctor ya gama duk gwaje-gwajen da tambayoyinsa ya ɗago yana duban Aliyu. "Sir, sanyin garinmu na son taɓa ka, gashi kana kwanciya inda zai iya affecting ɗin health ɗinka. Ya kamata ka kula saboda kada ya maka yawa ya zamar maka illa." "Ok," Aliyu ya ce, "sannan ciwon cikinka ciwon marasa aure ne, me yasa ya taso maka a yanzu bayan kana da aure?" Da sauri Aliyu ya katse shi yana satar kallonta, duk da kanta baya fuskantar su, amma hankalinta na gurin. Hakanan kuma ta ga ya ɗago wani abu, ta ɗago wani abu duk da ya kasa doctor ɗin. Magunguna Doctor Hingo ya bashi yana faɗin yana shirin haɗa kayansa. Aliyu ya ce ya bashi painkillers, ya haɗa masa duk cikin magungunan. Fitarsa babu daɗewa Aliyu ya sa ta bashi ruwa ya sha magungunansa. Ta miƙa masa, ita kuma ta wuce kicin da zumman ɗora abincin rana, tunda ta ga alamun da ƙyar idan yau za a fita. Sai santar Aliyu kawai ta yi cikin kicin ɗin, ya damƙo ta yayi waje da ita. Saman kujera sanar da ita yana ware mata sexy eyes ɗinsa kamar wata ƙaramar yarinya. "Idan kika sake jagwalgwala ciwon ki, I will wash it again. Buɗe shi zan yi in sake wankewa. No pity, okay?" Ta yi ƙasa da kanta tana kallon yatsan nata mai ciwo. Muryar ta so cool ta ce, "Lunch zan haɗa mana ne." "We don't need," ya faɗi yana juyowa. Oh ho, Aliyu, Aliyu, Fadila ke faɗa cikin zuciyarta. Ya sa ta hutun dole kenan, babu karatu babu girki, fine, ta faɗi tare da yin kwanciyar ta saman three-seater. Wani ranar tana zaune ita ɗaya sai gashi ta sai gani ta an kaɗa ƙararrawa da ranar an kawo musu lunch. Haka nan da daddare. Kofi kawai ta faki idonsa ta haɗa shi ma tana dire masa ta bar bedroom ɗin don kada ya ce zai mata faɗa. Sai da cikin ta ci kamar yayi bacci sannan ta koma can ɗa ta sallah sassa ta lallaɓa ta hau ɗaya side ɗin tana jan bargo za ta rufe, ta ji an ce, "Good." Ta zare ido tana shirin sake jin mai faɗa. Jin yayi shiru bai sake cewa komai ba ya sanya ta jan bargon ta lulluɓa tana addu'o'inta cikin zuciyarta, tana yi wa kanta dariya, wato ita mai wayo ta ƙi shigowa ta gudu, sai gashi sai ya yi bacci ashe idanunsa biyu. Ta saki ajiyar zuciya wanda ba don kwanciyar kai da kafa suka yi ba da zai iya jiyo ta. Ya fi awa 2 yana yaƙi da zuciyarsa, kamshin turaren ta ke bambanta masa tunani, ya rasa wace iriyar masifa ce. Sosai ya san yana cikin wani hali, amma bai san me yasa ta sanadiyar da yake samun kansa cikin wannan halin ba. Sun sha zama haka shi da Salima idan ta masa laifi don ya kuntata ta. Suna ɗaukan tsawon lokaci aka ba tare da kuma ya damu ba, sai dai ita daga gaji ta hanyar gyara laifin da kuma ba shi haƙuri. Ya Ya rintsa ido da ƙarfi yake son tilastawa kansa sai ya yi bacci. Da ƙyar wani wahalallen bacci mai cike da mafarkai ya yi awon gaba da shi. Kwana 3 ta yi babu cas ba as, duk abin da ta ɗauka za ta yi sai ce "Stop it." Hatta shara kuma kawai, hatta da shara kuwa kawai akan ɗan yatsanta guda ɗaya sai ta faki idonsa ta kimtsa inda ta ga bai dace ba a ce an bar shi haka ba. Da zarar ko ya zo ya ga alamu hakan zai zuba mata ido, wanda ta fassara shi da highest punishment, sai ta sunkuyar da kanta kawai. Sumsum ta wuce sumsum ta bargun. Kwana 2 yana gida yana jinya, babu inda ya fita, sai a rana ta uku ya soma ya fara fita ya koma kan ayyukansa. Sai ita ma ta rungumi karatunta tana jin daɗin shi matuƙa, ta bashi muhimmanci mai matuƙar tasiri don ta sani zai sake jawo mata ƙwarewa da kuma ɗaukaka ta fannin aikinta. Hakanan tana sake samun goyon baya da ƙwarin gwiwa daga gidajen rediyon take mu'amala da su. Su kansu koyaushe suna faɗi mata yadda suka yi missing aikace-aikacenta masu cike da inganci da juriya. Cikin nasarori masu tarin yawa dukkan wani shirye-shiryen bikin buɗe kamfanin suka kammala cikin watansu na uku da sati na uku a ƙasar ta Sin, wanda cikin lissafin da Fadila ke yi kwanaki 10 da ka iya zuwa a gaba ko ma sati guda, wato next week, za su iya komawa gida. Tun sati 3 da suka gabata ta kammala nata course ɗin, ta kuma fita da sakamako mafi kyau duk cikin ɗalibai. Tuni ya sayi injin masu kyau ya aiko da su gida ta kwantena ɗin Maxia, wadda na wani kamfanoni ne da yake son buɗewa idan ya dawo gida a Kano cikin rukunin kamfanonin da ke Sharaɗa Industrial Area. Tsaye take a kicin, sauri sauri take ta kammala girkinta saboda yau ta yi late sosai. Sanye take cikin trouser na mata sai rigar sanyi inner top ta sake ta saƙa ce irin saƙar Turawa, yar cikin har gwiwa take mai gajeren hannu, ta samance iya ƙugu mai dogon hannu. Wuyan rigar yankan bi ne. Ta taje baki ɗin gashinta mai sheƙi ta sake shi ya sauka gadon bayanta. Kanta na sanye da hular sanyi na mata mai wanda a jikinta yake sakale da teddies ƙananu. Shigar dark pink ta yi masifar yin kyau kamar wata Black America. Hankalinta sosai ya yi gaba, ta ba da duk wani attention nata kan girkinta, don hatta ɗan siririn mayafinta da ta ɗan yafa da hular kansu sun zame, don haka ko shigowarsa bata ji ba. Fresh milk shi ɗin ma ya shigo ɗauka haɗe da ruwa, don busy ɗin da ta yi yau ya sanya ta mance bata ajiye masa ba yadda ta saba. Wani strong abu ya ja hankalinsa sosai game da ita, sai ya koma jikin freezer ɗin ya jingina ya haɗa hannayensa saman ƙirjinsa kamar yadda ya haɗe kafafunsa, yana bin duk wani moments nata da kallo. Hatta ɗan siririn mayafinta da cire a gefe sai da ya kalla, domin ya san ba ta zama babu ɗan kwali. Sosai ta tsorata lokacin ta juya za ta ɗauki ragowar markaɗaɗɗun kayan miyan da ta sanya a firij saboda ganin mutum a tsaye unexpected. Tsananin tsoro da ya kama ta, ta yi baya za ta ƙulla ƙara, don ruɗewa ma bata bar ta ta kalli fuskarsa ba. Sai kuma ta taka bawon doya ta zame tana shirin shan ƙasa saboda santsin tiles da doya ga kuma ruwa. Gaba ɗaya ta ji ya rungume ta sam cikin jikinta, ya haɗa bakinsa da nata don hana ta yin ihu. Zara ido ta yi cikin 'yan sakanni ya soma kashe mata jiki saboda yadda yake sarrafa bakinsa cikin nata tamkar ya samu su. Kamshin turarensa na daɗa ingiza shi cikin lokaci ƙanƙani ya soma birkice mata har ya fara bata tsoro, da ita ɗin ma tana cikin shauƙin abin da yake mata. Wannan shine karo na farko ta soma haɗa jikinta da wani ɗa namiji a rayuwarta. Tarab ta ƙarfin halin riƙe hannunsa jin yana ƙoƙarin shiga wani fage, sai lokacin da ta haɗa hannuwanta da nasa sannan ya soma dawowa saitinsa cak ya tsaya da abin da yake yi. Cikin sauri ta tashi daga jikinsa tana mai da boturar rigar ta haɗi da mai da gashin ta baya wadda tuni ya hargitse shi. Kunya da tsoro suka hana ta tsayuwa. Ina za ta ɓoye? Bedroom nasu ne su biyu duka, kicin gashi a ciki. Gudu gudu, sauri sauri ta nufi ƙofar ventilation da niyyar ficewa. "Hey you," ta ji Aliyu wadda ke jingine jikin kantar kicin yana mai da numfashi ya ce. Cak ta tsaya, ita bata ƙarasa ficewa ba, kanan bata jiyo ba. Duba girki Duba girkin ki, it's burnt. Sai a lokacin ta tuna doyar ta da ta ɗora a wuta. Very slow ta juya kanta a ƙasa ta kashe gas ɗin, ta sulale ta fice. Ya bi ta da ido. Sirrantacciyar ajiyar zuciya ya sake, jikinsa a mace ya juya ya ɗauki abin da ya kawo shi. Tamkar sirikinta haka ya koma mata gaba ɗaya. Ta ƙi ko da kallon sa aka ta zuba masa abinci ta miƙa masa. Ta ja kujera ta zauna tana wasa da nata abincin, sai jagwalgwala shi take da spoon, bai ce da ita komai ba har ya kammala nasa. Sai da ta miƙe tana shirin haɗa kwanukan ta mai da kicin, ta ji ya ce, "Baki isa ba." Sai da ne ya taɓo mata abin da ta ƙi jini, wato a ce ta ci abinci. Ta langwaɓar da kai cike da fargaba, ya za a yi ta iya cin abinci yanzu? Ita asali ma tun abin nan da ya mata ɗazu ta ji cikinta ya cike, amma ta gama shi ko a jikinta tamkar ba shi ba, tamkar ba Aliyun nan ba, kamar kullum canza shi ake. Da ƙyar ta yi spoon biyar ta fara yunƙurin amai. "Stop, don't vomit, go." Haka dama take son ji, saboda haka da sauri ta kwashe kayan ta maida su, sai ta kasa zama a falon. Ta yi komawar ta ɗaki ta yi shirin kwanciyar ta, ta naɗe abinta a gado, duk da a lokacin ba ta jin wani bacci. A hankali ta dinga tuna yanayin da suka kasance ɗazu da Aliyu. Moment ɗin ya ƙi ɓacewa daga kwanyarta. "Unforgettable," ta faɗi hakan a hankali can ƙasa, sai kuma wani murmushi ya subuce mata. Ta cusa kanta tsakiyar filo tana jin kunyar kanta da kanta. Ƙaunar Aliyu take ji na sake linkuwa a cikin ranta. Wannan shine karo na farko da suka taɓa body contact yana cikin saninsa. Ta dinga tuna yanayin ƙamshi da laushin jikinsa, kamar yadda shi ɗin ma yana zaune a falo ya kasa hasala komai, ga ayyukansa nan a gabansa, amma ya kasa koda sa password ya buɗe kwamfuta ɗin bare a kai ga batun yin aiki. Tun barci ma na fisgarta a hankali har mai nauyi ya sace ta. A hankali ta soma ware idanunta saboda jinta da ta tamkar tana rungume jikin mutum. Gashinsa ne kamshinsa ne ya bata amsar. A hankali zuciyarta ta tsananta bugu, sai ta gwada yunƙurin miƙewa, sai dai ina, ya zagaye ta ne da hannayensa. Ta tsammaci bacci yake ko magagin bacci ne ya sa shi yin hakan, sai dai sanda ta sake yunƙuri zare jikinta karo na biyu, sai ta ji shi cikin soft voice can ƙasa makoshinsa ya ce, "Relax, relax, I'm not going to do anything with you. Just I'm feeling like I'm going to cross. I need to warm my body. I need to warm my body. Are you clear?" Bata ce komai ba, ta maida kanta ta kwantar, idanunta kan ribon da hular sanyinta da ke watsa a gefe. Da alama shi ya zare mata su, don kan shi tura cikin gashin yana saukar mata da ɗumin numfashinsa tsakiyar kanta. Ta lumshe idanun sanda ya sake janta jikinsa sosai, ya nutsa zarazaran yatsunsa tsakiyar gashin nata yana sake shekar daddaɗan ƙamshin turaren gashi da take fesawa kanta wanda ya cakuɗe da na jikinta, yana rarraba masa hankali turaren da bai taɓa jinsa kan matansa ba. Hucin numfashinsa da ta ji ya dawo sauka bisa dokin wuyanta shi ya sa ta rikica cikin rawar murya ta ce, "A'a." Tsayawa ya cak. "Akwai wata damuwa ne?" Ta ce, "No." Bata san sanda bakin ta ya faɗa hakan ba. Sake matse ta cikin faffaɗan ƙirjinsa a hankali domin jikinsu ya soma ratsa su. Sanyin nan mai ratsa ƙashi ya ragu matuƙa. A hankali take jin wani daɗi da bata taɓa jin irinsa ba na shigar da haka nan. Wani daddaɗan barci mai cike da nutsuwa ya sace ta. Ya saki ajiyar zuciya jin saukar numfashinta, alamun bacci ya ɗauke ta. Ya ciro ɗaya hannunsa yana sake shafa gashin. Sam ya kasa daurewa, gashin tana burge shi matuƙa kasancewarsa mai son gashi. Ya ci gaba da shafa yana jin daɗin santsinta cikin tafin hannunsa, har shi ma nasa daddaɗan baccin ya yi gaba da shi cike da mafarkai kala-kala. A hankali ta buɗe idanunta ta ɗan juya bayan ta, ba kowa sai ƙarar saukar ruwa ta cikin toilet. Ƙarfe 5 na asuba ta zuba wa ƙofar toilet ɗin ido lokacin ta ji an buɗe ta. Aliyu ne ya fito sanye da rigar towel nan tasa mai buɗe rigar nan tasa mai buɗaɗɗen ƙirji, gashin ƙirjin sannan ya kawo ya kwanta luf. Baki siɗik da shi sun haɗa ido da shi. Kansa akwai kumfa alamun wanka ya Kansa akwai ruwa alamun wanka yayi na ibada. Ta lumshe ido haɗi da cusa kanta cikin filo ganin yadda ya kama ta dumu-dumu tana ƙare masa kallo. Shi kam kau da kansa yayi, bai so ta kama shi da yin wanka ba. Ya ɗauki jallabiyarsa da kum da perfume nashi ya fice falo. Sai da ta ji ya fice sannan ta zuro kafafunta sako ta shiga toilet ɗin don ɗauro alwala ta ba da nata faralin.
Kamar kowace safiya tana kicin tana haɗa masa break. Ta yi wankanta ta shirya kamar yadda ta saba, sai dai yau ta gaji da sa kayan nasara ɗin. Haka atamfa ta saka, ɗinkin riga da suke da suka mata cif, suka bi shape ɗin jikinta. Tana jin shigowarsa lokacin take juya chips ɗin a frying pan. Abin da ta dinga yi, Allah ya sa wani abu ya zo, Allah sa wani abu ya zo ɗauka ya ficewa a kicin ɗin. Sai dai addu'ar ta bata samu karɓuwa, don kai tsaye ya nufi ma'adanin plate ya ɗauki ƙwaya ɗaya haɗi da jawo plastic chair guda ɗaya daga cikin biyun da ke ajiye a kicin ɗin, ya dawo opposite ɗinta ya zauna. Plate ɗin hannun nasa ya hau miƙa mata yana yamutsa fuska cikin shirin mita yake cewa, "Please help me, kada yunwa ta yi min illa." Sai ya zo ya so bata dariya yadda yake ta faman turo mata plate ɗin. Idanunta kamar za su faɗa cikin Idanuna kamar za su faɗa cikin frying pan ɗin. Tuni ta gama karantarsa akwai shi da ci. Ta amshi plate ɗin ta cika masa shi da chips ɗin, sannan ta ɗora masa waina. Ɗayar kujerar ta jawo gabansa ta yi masa tebul da ita, ta haɗa masa tea, ta ɗaura masa ruwa da drink ɗora mishi, ta ɗora mishi gaba ɗaya. Ta gama haɗa tea ɗin ta ajiye masa, ta miƙe za ta gudu, don duk a takure take jinta don ta kasa da ido da shi. Gaba ɗaya rashin kuryarsa ma ita take gani kamar bai yi komai ba, har harkar gabansa ma yake. "Free, thanks," ta ji ya amsa ya ambata cike da shakku da ɗimbin mamaki. Ta tsaya cik tana doubting abin da su biyu ne ko cikin kicin ɗin nan, don haka gaskatawa ta yi Aliyu ne ya faɗa haka, ba don kawai ta haɗa masa break. Wace irin hidima ce mai tsauri wadda ta fi wannan bata yi masa ba? Bai taɓa yabawa ba ko a ido sai wannan. Sai ta yanke shawarar juyawa don ta tabbatar. Suka haɗa ido ko lokacin da yake kai chips bakinsa, sai ya tsaya ya fasa kaiwa bakin nasa tare da ɗaga mata gira. "Yes, thank you." Da sauri ta juya za ta fice don tana tsammanin Aliyu ya karanta zuciya, yana karanta zuciyar mutum ne. "Come back," ta ji ya faɗa. "Za ki karya min hukunci na, sai na gama kya fita." Kanta a sunkuye ta dawo ta jingina jikin kantar kicin ɗin tana jira ya kammala. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo ni domin yin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.